Salasu muke so Cikun ya zo yayi ciyaman. Cikun mu ɗau zakin da za ya kare mutuncinmu. Injiniya Salasi, 'yan Cikun duka mun yarda.
Ga zaɓin talakawa a cikin duka min yarda. Ku zo mu yi tafiyar da za a kare mutuncinmu. Salasi Nuhu Musa Barde ne zaɓinmu. Ga zaɓin talakawa a cikin duka min yarda. Ku zo mu yi tafiyar da za a kare mutuncinmu. Salasi Nuhu Musa Barde ne zaɓinmu.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a wannan shiri na musamman, wato Salasi So Biyu Ne. Shiri ne dai da zai riƙa kawo muku dukkan al'amuran da suka shafi gangamin neman zaɓen mai girma shugaban ƙaramar hukumar Cikun, wato Injiniya Salasi Nuhu Musa, wanda ke neman shugabancin ƙaramar hukumar a karo na biyu. Shirin zai riƙa zuwa muku ne a kafar YCMC Media Kaduna a YouTube da kuma Facebook. Sunana Abubakar Abdullahi, wanda zai jagoranci gabatar da shirin, amma kafin nan a dakace mu.
Mu Salasu muke so Cikun ya zo yayi ciyaman. Cikun mu ɗau zakin da za ya kare mutuncinmu. Injiniya Salasi, 'yan Cikun duka mun yarda.
Ga zaɓin talakawa a cikin duka min yarda. Ku zo mu yi tafiyar da za a kare mutuncinmu. Salasi Nuhu Musa Barde ne zaɓinmu. Ga zaɓin talakawa a cikin duka min yarda. Ku zo mu yi tafiyar da za a kare mutuncinmu. Salasi Nuhu Musa Barde ne zaɓinmu.
To, shirin na wannan makon zai mai da hankali ne a kan ƙaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓen Honorable Salasu Nuhu Musa, wanda aka tara shugabannin jam'iyyar APC da sauran masu ruwa da tsaki na jam'iyyar baki ɗaya. Wannan taro dai za a iya cewa ya haifar da kyakkyawan sakamako, domin kuwa ko babu komai an tattauna abubuwa da dama wanda zai kai ga samun nasarar Injiniya Salasi Nuhu Musa a zaɓen da ke tafe. To, a lokacin wannan taro ne dai muka hango manya-manyan baki da suka hada da tsohon ɗan majalisar dokoki ta tarayya a mazaɓar Cikun da Kajuru, Honorable Yakubu Umar Barde, da babban ɗan siyasan nan Musa Mubama, da tsohuwar kantomar Cikun Hajiya Hadiza Aladi Yahuza, da shugaban jam'iyyar APC a shiyar tsakiya, da dai sauran jigajigan jam'iyyar APC. Yayin da yake ƙaddamar da shugabannin kwamitin yaƙin neman zaɓen, shugaban jam'iyyar APC a shiya ta tsakiya Alhaji Abubakar Korau ya ce ko shakka babu dukkan alamu sun nuna cewa Injiniya Salasi Nuhu Musa zai koma a karo na biyu, saboda irin soyayya da ya ga ana nuna masa, kuma ya ja hankalin 'yan kwamitin da su tabbatar sun sauke nauyin da ke kansu.
Sunayen 'yan kwamitin da za su jagoranci kwamitoci da mambobinsu da mataimakansu don gudanar da kamfen don samun nasarar wannan nama mai albarka. Da fatan Allah ya mana jagoranci ga baki ɗaya, Allah ya kau da mu daga kurakurai. Kamar yadda na ce, mu gode mu Allah, mu mutanen Cikun, Allah ya ba mu ciyaman tsayayye mai amana mai albarka. Wallahi muna alfahari da Salasi a zone ɗinnan da jihar Kaduna. Shi yasa ma mai girma gwamna Malam Uba Sani ya ce so biyu ne. So mu ma jam'iyya mun ce so biyu ne, mutanen Cikun ma sun ce so biyu ne, in Allah ya so ya yarda. So gaba, kamar yadda Allah ya ba mu iko muka kaddamar da waɗannan 'yan kwamiti, zan yi kira a matsayina na shugaba a jam'iyya, mu sani amana ne Allah ya ɗora mana dukkanmu. So yana da kyau kowa ya yi abin da ya dace don ganin wannan tafiya tamu ta samu nasara. Zan iya kasancewa ni ne zonal chairman, amma idona ba zai kasance ko ina ba, kunne na ba zai kasance ko ina ba, sai ne amfani da sauran al'umma da sauran jama'a masu albarka. So yana jawo hankalin dukkan waɗanda aka zana sunansu da ma waɗanda ba a zana ba, mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu, mu yi abin da ya kamata don ganin wannan tafiya tamu mai albarka ta samu nasara. Da fatan yadda Allah ya tara mu wurin nan lafiya, Allah ya kai kowa gidan shi lafiya. Na gode ƙwarai da gaske.
Da kammala jawabin nasa ne shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙaramar hukumar Cikun, Injiniya Salasi Nuhu Musa, wato Honorable Jesse David, wanda kuma shine dan majalisa mai wakiltar mazaɓar Cikun a majalisar dokokin jihar Kaduna, ya sha alwashin yin duk mai yiwuwa wajen ganin Salasi ya samu nasara a zaɓen da ke tafen.
Kamar yadda muka sani, yau dai ta nuna alamu da cewa Cikun ta ɗau seti, ko ba haka ba? Cikun Local Government ta ɗau seti, ko ba haka ba? Muna da ƙananan hukumomi guda 23, amma har ga Allah Cikun ta zama na farko da ta haɗa irin gagarumin taron nan. Ina ga ya kamata mu tafa ma junan mu hannu.
Ina so amfani da zarafin nan in ba ma kowa girma da Ubangiji ya bashi. Ina so gode ma shi ɗan takara da wannan zarafi da ya bamu mu zo mu yi aiki mu ganda cewa an kai ga nasara. Zaben da za a gudanar da shi, kamar yadda muka sani, ba irin zabubuka da aka yi na can baya ba ne. Wannan zaben na wannan karo, in muka fito za mu je mu gudanar da zaɓe da hannayenmu, a ba mu ballot paper mu je mu yi amfani da shi mu kada zabenmu. Mashinan nan da muka amfani da su da, an sabunta dokan SIECOM, kuma da yarda Allah ba za a yi amfani da su ba. Yanzu an canja tsarin zaɓe, za mu koma inda muka saba yi. Ka fito a baka takarda, ka dangwala ma jam'iyyar da kake so, ka kada kuri'anka, ka jira a ƙirga da kai, ka sare akwatinka, ka kai wurin da za a yi ƙirga, a shigar da sakamakon zaɓe. Haka za a gudanar da zaɓe this time around. Mashinan nan da sun saba ba mu wahala, mun yi waje da su da yarda Allah. Wannan karo ido na ganin ido, za a siya wurin a yi abin da ya kamata ya yi. Amma duk wannan abin, na farko dai za mu fara da nuna godiya ga shi mai girma gwamna da irin jajircewa da ya yi ya ganda cewa an canja tsarin zaɓe. Da an ce za a gudanar da zaɓe inda aka yi da ne, akwai polling unit, polling unit da INEC ta kara mana, da in an ce za a gudanar da zaɓe da mashinan nan ba za su kai ba, ko ba haka ba? Kuma ba niyyar jam'iyyar nan ba ne a hana wani zaɓe ba. Muna son kowa da ke da katin zaɓe ya fito ranar zaɓe ya gudanar da zaɓen shi. To tunda an canja tsarin nan, kaga an ba ma kowa zarafi kenan. Ranar zaɓe ka fito ka yi zaɓe. Kuma in dai kai mazaunin Chikun ne, abu guda biyu muke so ka yi. In ka fito ranar, a chairman wai za mu zaɓa? A chairman wai za mu zaɓa? A ward ward muna da kansiloli guda 12, duk kun san su, ga suna, ko ba haka ba? Duk za mu zaɓe su, mu da cewa wannan mu guda 12 mun kyankyasa shi duka, ba za mu ba ko ɗaya ba wannan karo da yarda Allah. Kuma da yarda Allah, tun da dai mun kaddamar da tafiyar nan yau, to yanzu ba ba bacci, dare rana safe za a neme mu, mu zo mu zauna mu tattauna, mu fitar da tsari da zai kai mu har ga nasara. Kuma muna fata da yarda Allah ranar 20 ga wata mai zuwa za mu haɗu mu yi rawa, mu yi biki, saboda me? Mun kawo wannan kujeru da muke fata. Wannan karo, kuna ji na? Wannan karo wallahi babu tsoro, babu ja da baya, babu tsoro, babu ja da baya. Ba yadda za a yi a ce muna cikin ruwa mu yarda sabulu ta shiga mana ido, ba za mu yarda ba. Wannan karo Chikun daga ciyaman har kansiloli duka APC za mu yi zalla, APC za mu yi zalla. So don Allah mu fito da kwai da kwarkwatan mu, mu ganda cewa mun yi aiki, mu ganda cewa mun ba ma mai girma gwamna irin gudunmuwa da yake nema a karamar hukumar mu na Chikun.
Babu shakka akwai alamun nasara a tafiyan Injiniya Salasu Nuhu Musa. To ko kafin mai gayya mai aiki ya yi nasa jawabin, sai da aka nishadantu, domin kuwa daukacin shugabannin jam'iyyar sun nuna farin cikin su ne bisa haɗuwa a wannan wuri, wanda a ganin su alamun nasara ce gare su da ma al'ummar Chikun baki ɗaya.
Salasi ba takara yake ba. Ai Salasi ba takara yake ba. Wanda ya ce Salasi yana takara, to ƙarya yake yi. Salasi ba takara yake ba. Muna jiran lokaci ne a rantsar da shi, insha Allah.
Injiniya Salasu Nuhu Musa ya fara jawabinsa ne da yin godiya ga daukacin al'ummar karamar hukumar Chikun da ma jihar Kaduna bisa saƙon ta'aziyya da suka aike masa biyo bayan rasuwar mahaifinsa Dikin Musa Alkali. Ya ce mutanen Chikun da kewaye suna nuna masa soyayya sosai, kuma idan har aka ba shi dama a karo na biyu zai share musu hawaye kamar yadda aka fara gani a ƙasa.
Watanni kamar guda, ina gan watanni kamar guda 8 da suka wuce ne ma aka rantsar da ni a chairman campaign council na tafiyar kanina Honorable Jesse David Tanko. Da nake zama a nan wurin shine nake tunani inda rayuwa ke tafiya da wuri. Abin da ya zo zuciya na shine idan ka samu dama ka yi amfani da shi, saboda watakila wannan daman da aka baka ka ki kai amfani da shi da kyau don kana tunanin cewa bari ka bar na wani ya lalace, naka bukin zai zagayo. Sai gashi an dawo kaina yau ina zama ina kallon da ake yi. Amma Allah shaida na ne, na yi da zuciya na duka. Kuma dukkan kunnan ba wani da yake nan wurin da ni bayan bincike a kan shi ba. Wata na 10 yau a APC, amma na ɗauki APC kamar project ne, domin idan baka san abu ba, ba za ka iya kai nasara akan wannan abu. Kafin ka yi nasara akan abu sai ka san shi, za ka san ina ne yake da ƙarfi, ina ne yake da matsala, sai ka sa fifiko a inda akwai ƙarfin. A hankali a hankali abin da kake tunani sai ka ga Allah ya tabbatar maka da shi. Jiya ina magana da wasu, na ce an gaya man cewa membobin APC kawai sun fi 60,000 a cikin local government. 60,000. Ashe ba ma bukatan kuri'an kowa ma. Amma na tambaya jiya, na ce ina suke? Aka ce suna nan. Na ce to sai mun neme su, duk inda suke sai mun neme su. Idan mun iya mun fitar da kuri'u 60,000, ai saura ne kawai za mu ƙara. Kafin in shiga cikin godiya da aka ce yi, ina son yi mana godiya na musamman a madadin iyalin marigayi Musa Alkali, wato mahaifina, wanda tun bayan rasuwan shi Allah bai bani dama in haɗu da dukkan ku kamar haka ba. Tun da nake a raye ban taɓa gan jama'a da yawa kamar wannan karin ba. Sai da muka yi sati 2 makil muna karɓan baki. Kusan dukkan kunnan wasu sun zo sau ɗaya, wasu sau biyu, wasu sau uku, wasu ma ba zan iya ƙirga ba. Mun yi amfani da kafofin labarai, gidan rediyo, mu yi cewa mutane mun gode, amma na san ba zai isa ba. Amma tunda na samu wannan daman, ina son ce muku a madadin wannan iyalin mun gode. Ubangijin Allah ya saka wa kowa da alheri.
Har ila yau Injiniya Salasu Nuhu Musa ya ce sun yi matuƙar samun sa'a da suka samu Gwamna Uba Sani a matsayin gwamnan jihar Kaduna, domin kuwa mutanen Chikun tuni suka fara shaidawa saboda ayyukan alkhairi da ake musu a ko'ina a yankin.
Godiya ne kawai nake so ne, amma ina son gaya maku cewar muna da dama yanzu a Kaduna State. Duk kujerun da muke so za mu iya lissafi ma irin kurkun da za mu samu. Saboda Ubangijin Allah ya ba mu shugaba Senator Uba Sani mai tausayi, mai hikima, Mai iya riƙe mutane, mai haɗa mutane, mai tafiya da kowa da kowa, wanda kuma in yayi alkawari sai ya cika. Lokacin da ya ce man da APC, na ce ranka da zan dawo, amma ga abin da nake so yanzu. Ya ce me nake sai? Na ce na farko College Road, College Road number one. To kafin ma in sani, sai da in ji an kira ni cewa zai zo kaddamar da wani hanya a cikin yanzu hanyoyi kusan guda huɗu, guda huɗu ma ana kan aikinsu yanzu, kuma saura na zuwa. Na tuna ran da aka kira ni cewa ai ruwa na shiga asibitin Sabo General Hospital, akwai contractor da zai zo, in zo in same shi in nuna mashi mai muke buƙata. Sai na tambaye shi, me ka zo yi? Wai ai ruwa ne na shiga cikin asibitin mu. Na ce aikin da ka zo yi kenan? Na ce to ai wannan asibitin da kake gani, ko kai aka ce ka kawo yaron ka nan, ba za ka iya kawo shi ba. So muna son total upgrade. To kuma ranar nan kama na dan ruwa, so na fitar dan takarmar roba na ne da T-shirt. Sai aka jin da nake magana da contractor, na ce mashi in abin da ka zo yi kenan, ba za mu yi da kai ba, sai dai a gyara mana asibitin nan gaba ɗaya. Sai wani tambaya, waye ne wannan da ke wannan magana? Sai na kalle shi, sai wani ya ce mai chairman. Sai ya zai sami ya ce to ai gwamna ba baban ka ne, kai ne magana mana. Ba a yi sati 3 ba, sai kawai na ji labarin aka kira ni cewa ya ba da approval a yi total upgrade na asibitin Sabo. Shi yasa na ce mun samu dama, mun samu dama. College Road is going on over 6 kilometers. An yi water intake, bai kai wata 2 ba an gama. Millennium City about keke about 18 point something kilometer daga Igabi ya shigo har Kujama. An ka fito daga Kashiya za ka je Zaria, ba sai ka bi ta cikin gari ba. A cikin shekara ɗaya. What will happen in the next 3 years? Mun samu dama mu yi amfani da shi. Ni ba zaɓe na nake dubawa ba, 2027 shi nake duba, 2027, so that bayan wannan shekara 8 da mai gidanmu zai yi, Kaduna zai zama Dubai. Ba Dubai na cikin gari ba fa, har da yankunan karkara. Ubangiji Allah ya taimake mu. Yau APC ta zama abin sha'awa. An ce za a yi takarar majalisar tarayya, tun ba fita da notice of election ba, gari ta ɗau kala. Jam'iyyar mu ta zama abin sha'awa, ko ba haka ba? Allah ya ƙara ba ma APC farin jini. Ubangiji Allah mai da mu gidajen mu lafiya. A ƙarshe, satinan za mu shiga, dan Allah da Annabi na roka a madadin kansiloli jam'iyya, ku taimake su a kafa irin wannan campaign council ɗin award. Kuma da Allah mai amfani da timeline, abin da ya tashi daga Monday zuwa sati, a tabbatar an gama sati ɗaya. Duk wani ward da muke da shi a cikin local government ta kafa campaign council ɗinta, saboda mu yi amfani da lokaci domin ba mu da ita. Ubangiji Allah ya ba mu nasara. Na gode, Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya.
Shi kuwa tsohon dan majalisar tarayya a mazaɓar Chikun da Kajuru, Honorable Yakubu Umar Barde, ya ce su fa a yanzu ba abin da za su ce sai dai Allah san barka, domin kuwa jam'iyyar APC ta yi wa mutanen Chikun abin da ba su taɓa tunanin samu ba.
Chairman mai ci kuma mai jiran gado ya yi magana wanda dama shi na so in yi. Na farko dai mu gode muku ku da kuka tsaya tuntuni a APC, kuka raya ta, muka shigo muna cikin inuwanta, muna ce mun gode. Na biyu, wallahi tallahi ni ba na siyasa ba dalili. Dalilin shiga APC, chairman ya faɗa. Yau Sanata Uba Sani gwamnanmu, a cikin ayyukan da aka ba da shi a cikin ya kai biliyan 5 cikin kadai. To sai dai ka yi kuka cewa ba yi a gidanka ba, amma a cikin ai mana, ko ba yi ba? To in ka ga an yi alheri a gidan wani, ashe kuma kai ma gobe za a iya yi a gidanka. Saboda haka duk wanda yake cikin wannan jam'iyya da wanda yake ganin baya cikin wannan jam'iyya, mu je mu nemo su.
Mu nuna masu cewa Sanata Uba Sani na yi da mu. Kuma saboda haka APC jam'iyyar da kowa zai fito kwai da kwarkwatansa a yi zaɓen nan lami lafiya. Duka mu yan uwa ne. Saboda haka ba faɗa, kowa ya dangwala ma APC ya dawo gida, ba za a yi faɗa ba, dan dukan mu duk wanda ke cikin yan uwa ne. Saboda haka ina fata yadda aka zo lafiya, Allah ya komar da kowa gidansa lafiya.
A nashi ɓangaren, babban dan siyasa kuma na hannun daman mai girma gwamna Malam Uba Sani, wato Honorable Musa Mubama, ya ja hankalin shugabannin jam'iyyar ne da sauran 'yan siyasa su guji kankame aljihu idan an ba su kuɗi su baiwa jama'a, domin kuwa ba abin da haka zai jawo musu illa matsala a lokacin zaɓen da ke tafe.
Jawo hankalinmu da zan yi shine, a matsayinmu na APC a ƙaramar hukumar Chikun, kamar abin da aka san mu da shi a baya, ba ma ɗaukar siyasan nan serious, ba ma ɗaukar siyasan nan da gaskiya. Mukan cuci APC kuma mu ki ɗaukar abin da amana. Ranar zaɓe ba ma yin abin da ya kamata. So yana da kyau, tun da gashi mun samu dama, Allah ya ba mu dama, kuma muna ganin insha Allah da biyu za mu ci zaɓen nan cikin sauƙi. To mu yi haƙuri, ciyamomi da sakatarori da exco da mu da muke kiran kanmu stakeholder, mu ɗauki abin nan mu yi kwamitin kanmu sosai yadda za mu yi mu ci zaɓen nan cikin sauƙi. Kuma kamar yadda muke cewa mu ji tsoron Allah, gaskiya ne. Idan za a ba mu kuɗin zaɓe, ba za mu ba mutanen da ya kamata domin a ci zaɓe ba, to akwai matsala. So da Allah ina jawo hankalinmu mu yi ƙoƙari kowa a ward ɗin shi ya fita ya nema mutane domin cin zaɓen nan.
Su ma wasu daga cikin waɗanda suka halarci babban taron ƙaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙaramar hukumar Chikun, Injiniya Salasu Musa, sun ce ba za a bar su a baya ba wajen yin duk mai yiwuwa na ganin Injiniya Salasu Musa Nuhu ya lashe zaɓen da ke tafen.
To dama already ƙuri'a yana cikin gida-gida ne na mata. Mu ba inda muka nufa direct in ba gida-gida ba don mu fitar da ƙuri'an jam'iyyar APC, don mu tabbatar jam'iyyar APC ta ci zaɓen nan a wannan 19 ga watan 10 nan mai kamawa. Saboda haka aikin mu mai yawa ne, mai girma ne, amma tun da mu mun gane, mun sai na za mu riko, in Allah da mu ci zaɓen nan, to insha Allah aikin nan namu mai sauƙi ne. Da yardan Allah Injiniya Salasu Musa ya ci zaɓen nan an wuce. Ina tabbatar maka da cewa daga nan zuwa ƙarfe 12 ranar 19 ga wata, in Allah da zaka ji an faɗa zaɓen nan, ku za mu kira da kanku mu faɗa zaɓen nan, gashi mun ci a cikin al'ummar Chikun, ana murna ga baki.
Gaskiya in ka lura ka gan fuskokinmu, muna cike da farin ciki da murna domin shi Injiniya Salasi yau da aka kaddamar da shi as a campaign council, gaskiya mutum ne da ya aiki tsakanin shi da Allah. Chikun tana fariya da shi, mu ma mata muna fariya da shi. Mutumi ne da ba shi da bambanci addini ko kabila. Sannan kuma mutumi ne da ya tafi da kowa da kowa a cikin local government. Ko kana APC ne, ko kana PDP ne, ko kana APGA ne, ko kana Labour ne, he go along with everybody in Chikun Local Government and he carry everybody along. So gaskiya yau muna cike da farin ciki. Wannan ticket da aka bashi na takarar ciyama a cikin local government, gaskiya muna ce ma mai girman gwamna, muna ce mashi mun gode.
A da muna nema ne, amma yanzu already muna da shi, kuma muna son mu ƙara maimaitawa ne da idan Ubangiji kuma za mu yi nasara. Duba da irin jama'an da suka halarci wurin da irin mahimmancin su da ward ward da suka fito, in ka duba za ka ga kowane ward mutum ne mai mahimmanci ya fito daga ward din, wanda suke faɗa a ji a ward ward da suka fito. Sannan kuma da muna taron ne yimu yimu, ba elected wanda wannan jam'iyya. Yanzu ga shi mun zo mun yi taro, ga ɗan majalisa na jiha a zaune. Wannan ya nuna mana da izinin Allah wannan zaɓen za mu kawo ta in Allah da kamsilolin mu guda 12.
Gaskiyan Allah yadda alamu ya nuna cewa akwai haske, kuma muna nan muna aiki don mun saba yi, kuma mun san inda za mu yi, kuma Allah ya da za a yi nasara.
Ko kila kina da shawarar zaki ba su waɗannan appointees da aka naɗa yau?
Shawarar da zan ba appointees da aka naɗa yau shine, wannan appointment da kuka karɓa ba ba su ba ne don su je su ajiye ko su je su kwanta. An ba su ne don ku su tashi su bi sako-sako, su shiga lungu-lungu, gefe-gefe, su kawo mana kuriya.
A yanzu dai aiki ya rage ga shugabannin kwamitin yaƙin neman zaɓen ƙarƙashin jagorancin Honorable Jesse David na ganin sun yi ƙoƙari shiga lungu da saƙo don isar da manufofin sabon angon Cikun, wato Injiniya Salasu Nuhu Musa.
Mu Salasi muke so, Cikun ya zo yayi ciyaman. Cikun mu ɗau zakin da za ya kare mutuncinmu. Injiniya Salasi 'yan Cikun duka mun yarda.
Ga zaɓin talakawa a cikin duka min yarda. Ku zo mu yi tafiyar da za a kare mutuncinmu. Salasi Nuhu Musa Barde ne zaɓinmu. Ga zaɓin talakawa a cikin duka min yarda. Ku zo mu yi tafiyar da za a kare mutuncinmu. Salasi Nuhu Musa Barde ne zaɓinmu.
To jama'a, da haka muka kawo ƙarshen shirin Salasi So Biyu Ne na wannan mako, sai a tara a wani makon domin sake kawo muku lamuran da suka shafi yaƙin neman zaɓen Honorable Salasi Musa Nuhu. A madadin kafar YCMC Media Kaduna da wanda ya ɗauki nauyin shirin, mai girma shugaban ƙaramar hukumar Cikun, Honorable Engineer Salasi Nuhu Musa, ni Abubakar Abdullahi da na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.